Bawa ne, waye ka? Allah, dan ka bauta masa shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Yanzu a ina kake? A gidan yin bauta kake. Ina za ka? Gidan biyan sakamako za ka je. Duniya gidan aiki ce, ba gidan sakamako ba ce. Dan da gidan sakamako ce, da yanzu Allah ya ɗauki mataki a kanmu. Allah ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Da Allah yana kama ku da abin da kuke yi, da yanzu kasan nan ba kowa. Ga shi ba gidan sakamako ba ne. Lahira kuma gidan sakamako ne, ba gidan aiki ba ne. Dalili, in aka auna kayanka ya zama saura ruku'u ɗaya ko sujjada ɗaya ya cika, ba za a ce ga fili dan a cika maka ba. Shi na zai wuta kawai. Amma subhanahu wa ta'ala. To muna Allah ta Allah ya mana afuwa. Ma'ana tagut ma tajawaza bihi al-'abdu haddahu, abinda bawa ya ƙetare iyakarsa, min ma'budin, na wanda ake bautawa. Tun ya ce a bauta masa, kaga ya ƙetare iyaka. Ya kana abin bauta zaka sa wani bauta in ba tsiyan mutum ba? Au matbu'in, ko mai bi, kai kuma mai bi ka wuce gona da iri, ka ɗauki mai bi abun bi. Bi fa aka ce, shikenan akwai wanda ya shige gaba kenan. Aw muta'in, ko wanda ake masa biyayya. Wa tawagitu kasiruna, shi dagutu yana da yawan gaske, dan duk abin da zai raba ka da Allah shine dagutunka. Siyasar ka ce za ta raba ka da Allah, ta zama dagutunka. Mulkin ka ne zai raba ka da Allah, ya zama dagutunka. Matar ka ce za ta raba ka da Allah, ta zama dagutunka. Dagutunka. إنما أموالكم وأولادكم فتنة إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. ورؤوسهم كمفتن, suna da yawa amma jagaban manyan kawunan guda biyar ne. In ka fahimce su duk zaka gane ragowar. Iblis la'anahu Allah, Iblis inannen Allah, wanda yawa Allah laifi huɗu a jere a lokaci ɗaya. Duk wanda Allah ya raba shi da laifuffukan nan huɗu, to ya raba shi da muggan laifuffuka. Na ɗaya, girman kai. Aka ce sujjada ga Adam, ya ce ana khairun minhu. Yau mutane ba abin da suke takama, mutum ya ce ya fi ka, na fi shi kuɗi, na fi shi ilimi, na fi shi ɗaukaka, na fi shi daraja, na fi, na fi, na fi. Duk kalmar shaidan ce. Wa ya san wanda ya fi nan ba Allah ba? To ana khairun minhu, aqida ana khairun minhu yanzu ta shiga zukatan mutane da yawa. Kuma akan ni'imar da Allah ya yi wani ta gushe gaba ɗaya, ko ta dawo gare ka, ko ta tafi gaba ɗaya a rasa ta, kowa ya rasa. Shine hasada irin biyu, ko in samu ya dawo kaina, ko ya rasa shi. Na uku, ƙarya, alkazib. Ba yawa annabi Adam ƙarya ba? Wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin ma nahakuma rabbukuma an hadhihi ash-shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin wa qasamahuma inni lakuma la minan nasihin. Ba ƙarya yi ba, kuma ya rantse. Abu na huɗu, hirs, kwaɗayi. Wato kwaɗayi canzawa mutum rayuwa yake gaba ɗaya. Kwaɗayin sai na yi katuwar mota, sai na yi katon gida, sai na yi manyan kaya, sai na yi kyakkyawan mace. Kaswatul qalb, buri, kaswatul qalb min jumudil ayn. Da hubbud dunya wa hubbud dunya miftahu kulli sharr. In kaga idan mutum ya bushe, to zuciyarsa ce ta bushe. Me ke kawo zuciya ta bushe? Buri da yawa. Me ke kawo buri? Kan duniya. Me san duniya shine mabudin dukkan sharri. In baka san dukkan sharri ba, to ka so duniya, dan za ta sa ka kai komai. Guda huɗu ne ai. Wa man ubida, da wanda aka bauta masa, wa huwa radin, ya yarda ana bauta maka, ka yarda a bauta maka, to ka zama dagutu. Amma wanda bai yarda da bauta masa da ake ba, kamar Annabi Isa. Shi Annabi Isa Allah ya jarabci mutane da shi, da Yahudu da Nasara. Allah ya jarabce su da Annabi Isa. Ku Yahudu kuna tsananin kin Annabi Isa, sai kuka ce dan zina ne. Ku kuma Nasara kuna tsananin son ya ce Annabi Isa abduhu ne wa rasuluhu. To ina raddi ga Yahudu a nan, ina raddi ga Nasara?
Abduhu wa rasuluhu, ina da wata kalma aka wa nasara raddi, da wata nasara aka wa yahudu raddi?
Kalmar abdu wannan ita ce raddi ga su nasara.
Saboda me?
Sun cewa Annabi Isa ɗan Allah, shi kuma Allah sai ya ce a'a, bawa.
To.
Ita kuma kalmar rasulu ita ce raddi ga waɗanda suke cewa ɗan su ne. Shi Allah subhanahu wa ta'ala.
To, wai ya ce abduhu da aka ce isa muke zuwa da sojan karatun don su gaje mu ai. Wannan hanya ake mana duniya da lahira. To shine ya ce abduhu raddi ne ga ya nasara, tunda sun ce dan Allah ne, Allah ya bani Isra'il. Su kuma da suka ce dan zina ne, sai Allah ya ce rasuluhu ne. Ba ku darajar da ta kai Allah ya mai da kai rasul. Kun ga ya gama duk ya rushe su guda biyu. To shi yasa mu ma Allah ya ta kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam abduhu wa rasuluhu, domin kada mai ganganci irin na Yahudu ko mai ganganci irin na Nasara. Duk inda zai bashi daraja sai ya ce masa abduhu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Tabaraka allazi nazzala alfurqana ala abdihi. Subhana allazi asra bi abdihi wa annahu lamma qama Abdullah. Alaysa Allahu bikafin abda. In eh to kun ga wannan kenan. Wannan duka dan a kara wancan ne. Yace ya ayyuhar rasulu la yahzunka allazina yusari'una fil kufr, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. Don a tsare wancan, kada wani ya bauta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man da'a an-nasa ila ibadati nafsihi, da wanda yake kiran mutane su bauta masa, shi ma dagutu ne. Wa man idda'a shay'an min ilmin gaibi, da wanda yake da'awar ya san gaibi, shi ma dagutu ne. Su bokaye da yan bugun kasa da wannan tarkacen duka sun shigo cikin nan su ma. Da wanda zai ce ya san gaba ko ya san baya ba ta hanyar tarihi ba, kawai ta hanyar zuba-zuba da bige-bige, to wannan shi ma dagutu ne. Wa man hakama bi ghairi ma anzalallah, da wanda yake hukunci da abin da Allah bai saukar ba, shi ma wannan kowaye wa dagutu ne. والدليل قوله تعالى لا الدين, shine kalma ta farko fassara la ikraha fi dini, ba a tilasta wa mutum kuma ya fita daga addini. Kun ga mu yanzu muna da ka'ida, ba ma tilasta wa wani ya shigo, mu ko bai kamata a tilasta mana mu fita ba. To yanzu mu mun ce su lakum dinukum waliya din, sun ce a'a sai mun bar namu ma mun yi nasu. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. يهود الدنيا da nasaran duniya sun haɗa kai akan sai sun ga bayan musulunci, ko ba za su iya ba. Wa ya aballah illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. A wata makaranta a Ingila aka tambayi yara, jaraba aka ba su, aka ce kowane yaro ya rubuta sunan mutum ɗaya da yake jin yana da kima a zuciyarsa, amma a rarraba su, kada kowa ya ga kowa lokacin da yake rubutawa, ka kowa ya ji kowa, ka kowa ya. Sai sakamako ya zo, sunan Annabi Muhammad ya fi yawa. Kuma yaran musulmi uku ne kawai a makaranta, duk yayan arna ne, kowa sai wani mutum Muhammad, wani Muhammad, duk dai abu ɗaya suke nufi. Sannan kwanan nan wata jarida a Ingila ta ce sunan da ya fi kowanne yawa yanzu a Ingila, sunan mutum ɗaya da ya fi kowanne yawa a Ingila shine sunan Annabi. Sai wani bature wani shine ya zo na biyu, shi sunansa ya zo na biyu a wannan jaridar da ta yi wannan ittila'in ra'ayi din, in kai akan ra'ayin mutane. Kun ga wannan yaƙin Allah ne. ‘Ya'yan arna su rubuta sunan Annabi su ce wannan suka fi so, kuma an tambaye su to ya aka yi, kawai suka ce su dai kawai haka kawai. La ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushd, shari'a ta bayyana min al-gayy daga cewa tagut, wa yu'min billah, yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, yayi riko da igiyar Allah ta'ala mai kwari, lan fisama laha, Babu katsewa ko datsewa ko tsinkewa ko katsewa a jikin wannan igiya ta Allah. Wa atasimu bi hablillah, hablillah, kun ji aka ce wa atasimu bi hablillah, kenan igiya akwai ta Allah ko ta ba ta Allah ba. To wannan ta Allah ce. Hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne, yasma'u kuma yana ji, alimun masani ne kuma ya alamu, sunansa da sifarsa. Asma'ullahi ta'ala a'lamun wa awsafu. Wa hadha ma'ana, wa hadha huwa ma'ana la ilaha illa Allah. Malam ya ce wannan shine ma'anar la ilaha illa Allah. La ilaha sa la ta sa illa. Ita la a harshen Larabci harfu nafiyin ne mabaniyin ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Ilaha ismuna mabniyun ala al-fath fi mahalli nasb, dan la din ta'amalu amala laysa, saboda nafiya ce bil jinsi. To al-khabar din mahzuf, taqdiruhu yastahiqqu al-ibada, ko haqqun, la ilaha haqqun, babu Allah na gaske, to akwai na ƙarya, illa Allah, sai Allah. Shi sa aka sa illa Allah, sai Allah. Kun ga ilaha da illallah, la ilaha kore duk wani abun bauta ne, mutum ne shi ma la ilaha, dubba ce, waliyai ne, shehinai ne, annabawa ne, salihai ne, fasikai ne, aljanu ne, duka la sai Allah. Shi yasa dole khabar din mahzuf ne, taqdiruhu haqqun ko yastahiqqu al-ibada illa Allah, zalika bi anna Allah huwa al-haqq. To la ilaha illa Allah tana da sharadi bakwai: العلم واليقين والقبول والانقياد فدر ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحبه. العلم واليقين والقبول والانقياد فدر ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحبه. العلم واليقين والقبول والانقياد فدر ما أقول والصدق والإخلاص والمحبة وفقك الله لما أحبه. يا إن كنت حديثي رأس الأمر الإسلام، tushen al'amari shine musulunci, al-istislamu lillahi ta'ala bit-tauhid wal inqiyad lahu bit-ta'a wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi. Wa amuduhu, ginshiƙen da ke ɗauke da musulunci, as-salatu, ita ce sallah, wacce Allah ya wajabta wa musulmi sau biyar kullum, raka'a 17 ga mai zaman gida, raka'a 11 ga matafiyi, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, asuba biyu. Mazaunin gida kenan. Matafiyi kuma duk mai raka'a huɗu an masa discount na 50%, ma'ana daga 100 ya da 50 kenan. Azahar, la'asar, isha su kaɗai ake wa kasaru, sallah uku ake wa kasaru, amma da magariba haka ake yin su a lokacin zaman gida. To sallah ita ce ta komai yawa bayan tauhidi, dan bayan tafarin nan akwai kuma ta nafila wacce ta fara daga raka'atul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Sannan ga salatu duha, ga sallah qabla al-asri, qabla az-zuhri, ba'da az-zuhri, qabla al-asri, qabla al-maghribi, ba'da al-maghribi, qabla al-isha'i, ba'da al-isha. Ga sallar roƙon ruwa, ga sallar kisewar wata, sallar kisewar rana, sallar istikhara, sallar tuba, salatul haja, salatul khawf, salatul idain, salatul juma'a, salatu dukhul masjid, tahiyatul masjid, salatul tasbih, salatul janaza. Kun ga sallah tana da yawa. Shi yasa aka ce amudu salatu wa zurwatu sanamihi, kamar rufi. Ka san gida ba rufi ai iska za ta yi yawa. Aljihadu fi sabilillah, jihadi a tafarkin Allah. Shi jihadi kala biyar ne. Akwai aljihadul mali, jihadin fito da kuɗi a taimaka addinin Allah.
Ibn Hazm ya ce na yi mamaki, abu ɗaya har yanzu na kasa gane shi, rai da kuɗi wanne ya fi wani? Yace dalili, na sha ganin mutane su zo su ba da ransu su ki ba da kuɗinsu. Kuma ya ce na yi tunani, kuma Allah ya sa na gane, Allah sa duk kuma ku gane. Yace duk mutumin da ya samu duniya sai ɗayan biyu ya faru, babu na uku: ko ya ƙare ya bar abin, ko abin ya ƙare ya bar shi. Yanzu ka tara kuɗi, to dole suna nan. Shi yasa Allah ya ce to a raba gado, tunda za su iya karewa ba ka su baka. Ko in ka kare ka bar su, sai ne sai yusikumullahu fi auladikum. To me yasa mutum ya san lahira ya kamata ya tura sai bari da yawa a duniya? Yanzu ka duba dukiyar abin da Sayyidina Abubakar, amma nawa bari a duniya? Duk ya tura ta lahira, bai fi 10% ba abin da ya bari a duniya, 90% ya yi gaba. Amma mutum sai ya mutu kuɗin sa nan. Yace abin da yana ɗaure maka kai a cikin littafinsa al-akhlaq wa siyar, asiyar wal akhlaq na Ibn Hazm, shine ya ce jihadi na ɗaya kenan ko? Sai al-jihadu siyasi. Al-jihadu siyasi shine kare musulunci ta hanyar bayyanar da shi da kare shi, wato amfani da jarida da mujalla yaɗa musulunci da kare shi, shine al-jihadu siyasi. Na uku al-jihad bin nafs, sai jihadi da rai, ka fito da ranka ka bayar. Sai al-jihad bil lisan, shine wa'azi da fatar baki. Sai kuma al-jihad bil yad, da hannu. To duk wannan yana cikin al-jihadu fi sabilillah. To ma ya ce wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan shine ƙarshen littafi al-usul salasa. Muna fata abin da muka karanta a ciki na tushen nan guda uku, Allah ya ba mu ikon haddace su da fahimtar su da aiki da su, kuma ya sa tambayar da za a yi mana a kabari Allah sa mu ba. Sai alqawaidul arba'atu, wasu ka'idodi guda huɗu. Ina ga mafi yawan littafin ma yana kunshe tare yake tafiya da alqawaidul arba'a. Daga nan sai kashfu shubahat, buɗe shubaha da yaye ta. Duk wata shubaha insha Allah za a yaye ta ana. In kana da shubaha tara ta, in dai akan aqida ne da tauhidi da bid'a, tara ta, za mu zo kan kashfu shubahat insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Din da ya faru wancan sati na tattaunawa da aka yi akan tsari da ya kamata mu fito da shi domin taimakawa addinin musulunci da kuma yaɗa shi a cikin kafafen watsa labarai duk wanda za mu iya. To an yi magana cewa za a dinga kaso na farko shine wanda wasu mutane za mu kafa kwamitin amintattu waɗanda za su dinga kula da wannan. Za su yi alkawari wanda zai iya ba da ₦100 duk wata sai ya sa sunansa, wanda zai iya ba da ₦50 duk wata ya sa sunansa. Sai ya zama duk wata kai alkawari tsakaninka da Allah don ci gaban wannan addini, sai a dinga bayarwa. Kaga ba sai an ɓata lokaci ba, waɗannan an riga an ware su, an san adadinsu, kuma sun san hakan za su iya, ba zai dame su ba. Don Coca Cola ma ta ₦50 muke sha. In ka bayar da fiye da haka, wannan kuma kai ka nema wa kanka lada. Kaso na ɗaya kenan. Kaso na biyu kuma shine wanda dan agaji lokacin da ake karanta tambaya za su dinga kewayawa. Burge ni ƙwarai da gaske, an shafa masa fenti, shi ma ya fes da shi, ga kuma kafin an sa sabo. To kun ga wanda suka yi wannan aiki, Allah ya mayar musu ninkin ba ninkin na alkhairin da suka yi wa al'umma da musulunci. Domin duk wanda kaga ya gyara masallaci, to al'umma yake nufi ba kansa ba. To muna fata Allah ya mayar musu ninkin ba ninkin na alkhairi. Yanzu sai turare da za a dinga zuwa da shi.
Sati mai zuwa kowa ya kawo gudunmuwar turarensa, da na fesawa da kuma na tsinke. Annabi sallallahu alaihi wasallama amara bi bana'il masajid fi dur wa an tutayyab wa tunazzaf. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kowane guri a gina masallaci, a dinga wa masallacin abu biyu: a dinga tsaftace shi kullum a gan shi fes, kuma a dinga sa masa turare kullum ya dinga kamshi. Haka muna so duk guri ne dinga kamshi kowane lokaci. Saboda kowa abin da zai iya, in ma ka Allah sai baka lada sosai, da na fesawa da muna so lokacin da ya agaji suke cewa su dinga fesa turare a gurin, a dinga jin wajen karatun sunna yana kamshi fes. Kai ma za ka to karatu, kai wanka, ka ɗauko rigar ka mai kyau ka sa wajen karanta tauhidi, a gan mu fes, gurin mu fes, gurin mu yana kamshi. Wani kawai dan gayan shi sai zo ya zauna. To kaga wani ya ka turarensa, Allahu akbar. Eh, haka tauhidi yake aiki a zuciyar mutane. To wannan kenan. Sannan mun faɗa a farko cewa za mu kwamiti na mutan uku, kwamiti kai uku. Na ɗaya, waɗanda za su dinga fassara mana duk littafin da muka kare, su kwafe shi daga kaset su mai da shi rubutu. Ko? To akwai waɗanda za su yi mana wannan. In sun gama wannan, akwai ƙwararrun kuma da suka karanta Hausa, za mu ba su su yi muraja'ansa da shi na Turanci. Sai zama muna da na Hausa, muna da na Turanci. To in muka abin da muka yi sai mu tara, sai a dinga buga waɗannan littattafai. Su ma hanya ne da za a daɗa samun hanyar shiga na yin ayyukan da ake so a yi. Wannan kenan. Sannan akwai littafi da nace za a yi akan Guide to the Islamic Website, wasu website na musulunci ga mai son research ko bincike zai samu website na Ahlus Sunna inda ake zuba littattafai da bincike da tambayoyi na addini masu ruhi masu tafiya. To za mu fito da guda 100 akan ɓangarori daban-daban na Larabci da na Turanci. To shi ma idan na rubuto za a ba wasu su bitansa su kuma mayar da shi ɗan ƙaramin littafi, wanda shi ma hanya ce ta abubuwa guda biyu. Na farko, za a yaɗa wannan abu a cikin al'umma har ya zama duk wani intanet takarda su kafe, wanda ya zo yake son ya shiga ya bincike akan kaza kaza kaza, gashi nan cikin sauƙi zai samu shi ma. To kaga wannan shi ma wata hanya ce ta fito da wannan. Wancan kuma shine za mu tare na abubuwa ɗin, domin duk abin da muke so mu kafa, muna so mu kafa wanda zai ɗore, wanda ko wasu sun zo a bayan mu ba ma nan za su tarar mun gina wani abun kirki su ɗora su ci gaba. Abin da muke tunani kenan. Kun ga lokacin da Denmark suka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yi taro a Gadon Kaya wanda ni na fara buɗewa, aka tara 600,000. Muka ce za mu program tsawon shekara. Amma da muka je gidan rediyon kowanne suka ce za su ba mu wata 6 a 600,000, duk wata 100,000 kenan, za a yi program a maimaita. Muka biya duk malaman da muke da su a jihar Kano Ahlus Sunna, ɗaya ɗaya ne waɗanda ba su yi program a cikin wannan program ɗin ba, duk kun fi jizozinsa wani akan kaza. To irin waɗannan su ma takaddun da aka rubuta da mun tattara su, muna iya fitar da wani abu wanda shi ma zai zama wani abu mai kama da wannan. Sannan muna tunanin za mu design na website ma, wanda duk karatuttukan nan gabaki ɗaya na tauhidi da za mu yi insha Allah a majalisin nan za su shiga cikin wannan website, wanda ko ina mutum yake a duniya zai saurari karatun da ake a wannan majalisin, ya downloading, ya amfani da shi a inda yake buƙata insha Allah. Eh, wannan shine kowanne akwai takardu da za a raba, sai kowa ya rubuta tsakaninsa da Allah abin da zai iya. In kowa zai iya bai baka ta yawa nan gaba ku zama rikakkun masu kuɗi, ko ku zama rikakkun hamshakan manyan mutane a ƙasa ko a cikin al'umma ko a addini. To in kun saba da baya wa addini ba zai muku nauyi ba, kuma ya fi kullum mu dinga bin masu kuɗi, ku ba mu, ku ba mu, sai ya zama mu kuma za mu iya da kaɗan kaɗan ɗinmu za mu iya tarawa mu yi abin da kowa sai ya zo ya yi sha'awa. Kuma da haka musuluncin ya fara. Saboda haka mu koya wa kanmu tarbiyya na karatu da aiki.
Don haka in an shirya takardun, wanda aka tashi sai zo ya samu 'yan kwamitin, sai ba da sunansa. Sannan sati mai zuwa kuma za a raba takardun, kowa takarda ta kansa, sai ba da full address ɗinsa da lamban wayan, sai sa abin da zai dinga bayarwa. In aka zo aka tsara aka buga, ƙarshen wata yayi za a nuna mutanen da za su tsaya, wanda an tashi za su zo su dinga karɓa suna rubutawa. Sannan duk ƙarshen wata kuma na gaba sai a gaya mana ne aka samu, sai ko mu san. Wanda ya ce, malam, mutane wajen ɗora hannu a sallah sukan yi kala-kala. Wani ya ɗora a makogwaro, wani ya ɗora a ƙirji, wani a ciki, wani a kusa da cibiya, wani ya kama, wani ya ɗora. To waya ake yi ne haka ne? Shi abin da ya tabbata hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala biyu ne: akwai wadu'u, akwai qabdu. Qabdu shine ka riƙe kan tsintsiyar hannunka nan kan mahaɗar hannunka, sai ka riƙe, sai ka ɗora a kan ƙirji. Ko kuma kai wasu ka ɗora shashin rabin hannunka yana kan sangalalan hannunka, rabi yana kan bayan hannu, sai ka ɗora haka. Amma mai yin haka da masu yin haka da mai yin haka da mai san haka ma karibu min al-awrat, su suna ba daidai ba. Wannan ya ce a ƙara mun bayani a karatun baya, ana wahidun min zalikal alam, ni ma ɗaya ne daga cikin waɗannan talikai, alhamdulillahi rabbil alamina. Sai kace ana wahidun min zalikal alamina, ni ma ɗaya ne daga cikin alamina, wato ni ma bawa ne kenan ko? Wannan ya ce, malam, mutum ne idan ana bayanin masu aikata alheri da za su shiga aljanna sai ya ji yana daga masu wannan aikin, idan kuma ana bayanin masu layin shiga wuta ko shi ma sai ji kamar yana daga cikinsu. Insha Allah aljanna za ka shiga. Eh, to in mutum yana aikin alheri dama ka ake so, yana yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Bayani ne nake yin sallar azhar, sai wani ya zo bai yi, ina yin sallar la'asar, sai ya zo bai yi azhar ba, zai bi sallah, to yaya zai yi? To malamai sun yi kauli biyu a nan. Idan mutum bai yi azhar ba ya tara ana la'asar, ko suka ce sai ya shiga la'asar din da niyyar azhar. Wa inna malikul limri'in ma nawa, kowa akwai abin da ya niyyata. Shi liman yana niyyar la'asar, kai kana niyyar azhar, shikenan kowa sai ya sallasa haka. Domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya bar Mu'az bin Jabal yana yin farilla a bayansa sallar isha, ya zo ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama azhar a isha ya yi niyya, shi kuma ya tafi garin su ya sake musu ishar. Shi lokacin da yake niyyar nafila yayi, mutanen garin kuma suna bayan sa niyyar farilla suka yi. Abu na biyu suka ce ya shiga da niyyar la'asar din, idan an yi la'asar din sai ya tashi ya kuma yin azahar ya kuma yin la'asar. Ma'ana wannan da ya yi ta nafila ce don ya samu ladan jam'i, kamar yadda in kai sallah kai kadai ka zo ka tara ana jam'i, ai an so ka sake don ka samu ladan jam'i ne, ba don ta farkon ba ta yi ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ɗayan ku ya sallah ya zo ya tara ana sallah shi bai ba, to ya ƙoƙari ya yi, in kuma ya yi to ya sake, sai ta zame masa nafila. Wanda ya ce idan mutum ya rasa wasu kabbarori a sallar idi ya zai yi? Sai ya ƙoƙari kafin a yi ruku'u ya maza ya yi su. Wanda ya ce ni ne nake sallar magariba a jam'i, sai na rasa raka'a ɗaya, na miƙe na kawo ta a bayyane, sai na kusa da ni ya ce a ɓoye zan yi, sai wani ya ce a'a ba. To wato hadisi ne zo guda biyu, ɗaya ya ce wa ma fatakum faqadu, wani ya ce wa ma fatakum fa'atimmu. To sai wasu suke ɗauka da itmam da qada daban-daban suke. Wa ma fatakum fa'atimmu, abin da ya tsere muku ku cika shi, ma'ana ku ci gaba da yin sallar ku. Wannan kuma ya ce wanda ya tsere muku kurama. To shine ake samun bambanci a wajen wasu mutane wajen sallar magariba.
Amma in ka samu raka'a ɗaya, in za ka yi amfani da masu cewa ci gaba ake, in ka samu raka'a ɗaya kai shi ne farkonka, domin a nan kai ka bar harama. In ka tashi ta biyu sai kai Fatiha da sura, sai ka sake zama kai tahiya, sai ka miƙe ka yi mai Fatiha kawai a ɓoye. Wannan shi ya fi sauƙi kuma shi ne ci gaba da sallah. Na biyun shi ne wanda ya ce yanzu za ka rama biyun da baka samu ba. In ka tashi sai kai Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna kai tahiya, sai ka miƙe ka kuma yin Fatiha da sura a bayyane, sai ka zauna kai tahiya, kai salatin Annabi, kai addu'o'inka, kai sallama. Ka kenan wancan da suke musu mai cewa karatun kakuri za ka yi shi ba ma ya cikin duka zai shi da mai qada'in da mai bina'in. Wasu ko malaman kamar San'ani a cikin Subulus Salam ya ce ai qada'in shine itmamu, itmamu shine qada'in. Yace domin kalmar qada'i duk inda Allah ya amfani da ita a cikin Alqur'ani ba da kalmar ramuwa ya amfani da ita ba, da raman kalmar cikawa ne. Fa iza qadaytum manasikakum ay atmamtum manasikakum. Fa iza qudiyatis salatu ay fa iza utimmatis salatu. Ka gani, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ka gani, kalmar ɗaya ce kawai, bambanci ne na larabci. Shi a gurinsa ci gaba da sallah ya fi ramata, kuma shine kauli raji. Wannan ya ce inda Allah inda muka karanta wa huwa ma'budi, Allah shi nake bautawa, wa laysa li ma'budun, ba ni da wanda zan bautawa, dan ismu maf'ul ne, siwahu sai Allah, in ba Allah ba. Ma'bud dama abu huɗu ne. Na farko ibada, ita bauta. Na biyu abd, mai yin bauta. Na uku ma'bud, wanda za a bautawa. Na huɗu at-ta'abbud, aiwatar da bautar. Akwai abin da a tare waɗannan ayyukan su ne bauta, sallah. Me yin kuma shine abd, wanda ake wa shine wa ma'bud. To shine kace laysa li ma'budun siwahu, ba ni da wanda zan yi bauta gare shi in ba Allah ba. Shine ma'anan wannan. Wanda yake ne hukuncin taya murnar New Year? To, kai a matsayinka na musulmi ba ka da wata sabuwar shekarar da ta wuce wacce ta wuce, ko ba ta ma zo ba, taka ma ba ta zo ba, sabuwar shekara ka a musulunci ba ta zo ba. Ita wannan Gregorian calendar, wanda shi Girgori sarki ne na Rum wanda ya kawo canji a cikin mulkin Rum. An haife shi kafin shekara 100 da haihuwar Annabi Isa. Ga Annabi Isa ba, Annabi Isa bai gan shi ba. Ita kalandan Gregorian calendar dama ba ma ta Kirista ba ce, ta maguzawa ce. Su ma ɗaukowa suka yi suka haɗa maguzanci a cikin Kiristanci. Da ka shigar da kalandar cikin addinin ma biɗa ne a cikin addinin Kiristanci, domin akwai kalandar kafin zuwan Annabi Isa. Shi yasa duk sunayen da ke cikin kalandar tun daga January har zuwa September babu kalmar Hebrew, babu kalmar Turanci, duk kalmomi ne na Latin daga maguzancin Rum aka ciro su, naka ba kuma da alaƙa da kowane addini. To shi ne su waɗannan tunda ba su da addini, shi ne suka ɗauko suka mai da ita addinin su. In ka duba ai duk sunan gumaka ne, ba sunan Annabi, ba sunan Maryam, babu Kiristanci kwata-kwata a ciki. Sunayen sarakuna ne da gumaka da lambobi a uku ne a haɗa gurin, ba sai kawai mutum murna ba. Dalili shine wasu sukan mai da abin ya zama abun wasa, sai ya tashi daga mu'amala ya koma soyayya. Shine musulmi lokacin da suke nasu bikin sai a sasse musu na sallah, happy Idil Kabir, sai su aika muku, ko kuma sai ku sai na happy Xmas sai ku babba su. Ku kaga wannan kuskure ne, ƙara ma sabuwar shekara da Xmas, don wancan yana da alaƙa da aƙida, wannan ko lissafi ne na rana kawai. Bambanci ne tsakanin tafiyar rana da tafiyar wata ake tafiya da su a wannan shekarar. Su ma da wata 10 suke, shi wannan Julius Caesar shine ya zo ya ƙara wata 2.
Shine yasa sunansa a cikin July, shi ma ya shigo cikin wutan da za a dinga tuna da su. To shi yasa wannan shine shirman.
Akwai wata falala to a sabon shekarar mu da za mu rage?
Ba wata falala, falala ne kawai. Lissafi yana da muhimmanci. Ku duba wannan addinin da muke, wai an yi shi yau shekara 1428 daga tashin annabu daga Makka zuwa Madina. An daɗe kun ga ana musulunci. To shekara wucewa take, kwana 360 da yankai, awa 24, minti 60, sakan 60. To me muke da su har suke karewa? Na taɓa ba da shawara, na ce da kowa zai dinga haddace aya ɗaya kullum a kwana 360, zai haddace Bakara da Ali Imran a shekara. In ka ɗauko Ƙur'ani wannan bugun Fahad, in ka buɗe shafukan duka za ka ga shafi 600 ne da biyar. A shekara biyu kuma akwai kwana 700 da yan kai. Kwana 700 kenan, kwanan shekara biyu ya wuce adadin shafin Alƙur'anin nan. To da za ka ɗauki shafi ɗaya kullum a cikin awa 24, kawai ka ware biyu tak da asuba, ka karanta wannan shafi ɗayan kafin sallar asuba, ka maimaita shi bayan sallar asuba, zai zauna. Da lokaci ne mai albarka. A shekara 2 za ka haddace Ƙur'ani izu 60. In aya ɗaya kuma ta kake haddacewa, shekara 18 za ka haddace Ƙur'ani. In kana haddace aya biyu, ya ragu ya dawo ninki biyu, haka haka. To Allah ya samu dace. Muna da program a Freedom sai haka insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik. Kun ji dai kokawar mu da masu yancin. Wannan akwai document ɗin kamar sunna ne, wannan shi ma na sunna ne, wannan sultan shi ma yana da yawa, shi guide ne to the website ne da yawa a cikin.
Yawan tuna shi kar ku na zan kai. Ya Allah, haɗa mu da shi bayan mutuwa. Ya Allah, haɗa mu da shi a farfajiyar kiyama. Ya Allah, haɗa mu da shi a taukin alkawsara. Ya Allah, haɗa mu da shi cikin aljanna, fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. To ka ji zuciyarka tana raya maka wannan shauki kenan, bege dandanan ka tuna shi. Idan ka tuna shi, sai kai wani aiki da ya ciyar a wannan lokacin. A cikin dukkan 24 hours da kake da shi, akwai abin da manzo Allah ya shirya: rana, dare, hantsi, yammaci, safiya, garjin azhar, a kowane lokaci akwai wata sunna ta annabi da ta bi ta wajen ta gifta. In ka tuna shi a lokacin, sai ka yi ta. Akwai wani zikiri matsakaici ko dogo ko gajere wanda za ka maimaita ko wanda ba sai ka maimaita ba, sai ka yi don tuna shi, ka ji kana begen haɗuwa da shi. Ko shakka babu, wannan toshe daga cikin manyan alamomi na sai. Hadisi ya tabbata cikin sahih: hubban nasu yakununa min ba'di yawaddu ahaduhum law ra'ani bi ahlihi wa mali. Yake cikin waɗanda suka fi tsananin sona, ba ya ce su suka fi kowa son shi ba, amma a cikin waɗanda suka fi tsananin sona akwai waɗansu mutane za su zo bayana, su ganni ba za su zo bayana. Ɗayan su zai so ina ma ya bayar da dukkan iyalin gidansa, ya bayar da dukkan dukiyarsa don ya ga annabi ko da rabin minti ne. Wannan babbar alama ce. Ka ba da motocinka da komai da kaddararka da jarinka da gidajenka na Abuja don ka ga annabi kawai tsawon rabin minti, ka ji kana begen haka. Manzo Allah ce akwai su ɗaiɗaiku za zuwa baya. Ba da wa ba, ba sai ka faɗa ba, tsakaninka da Allah, Allah ya sani in zuciyarka haka take, in tawa haka take, in tasu haka take, in tasu, in taku, in tasu haka take. Ba sai ka yi da'awa ba, ka ce ni ne sharu haka nake. Mutanen Abu Musa al-Ash'ari suka taso daga Yaman dan tunanin annabi, dan su zo Madina su gaishe. Suna shigowa Madina sai suke rajar. Rajar wani tsari ne na waƙe, kalmomi da ake faɗa a wani tsari sananne a wajen malaman harshen Larabci. Suna cewa: gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahba, gadan nalqal ahibba Muhammadan wa sahba. Suke cewa Allah sarki, gobe gobe za mu ga masoya annabi da sahabbansa, gobe gobe za mu ga masoya. Wato sun je zangon ƙarshe daga shi ba wani wurin kwana sai Madina. Suke nuna ta wannan kalmomin, shauki da bege ya kama su.
Bilal ibn Rabah, ɗaya daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sai ta ce wa wailahu, take kai kanka mutuwa zai yi. Shi kuma da ya jita sai ce wa farhahu, ya farin cikin sa ba bakin cikin sa ba. Gadan nalqal ahibba Muhammadan wa hizba. Ita gobe war haka mun tare da masoya annabi da sahabbansa. Ma'ana wannan ke nuna rayuka na mummunai Allah na sada su da juna ko da suna cikin hayatul barzakhiyya, rayuwa ta bayan mutuwa kafin tashin kiyama, ta wata hanya ta gaibu da Allah ne ya san tafasirin ɗinta, kulla kullan bayanin ta. Mu sai dai mu santa a dunkule mu imani da ita, amma ta kaka ta yaya Allah ne ko kowa sani, mu kuma dole mu gaskata bisa da haka. Saboda haka mai begen Annabi sallallahu alaihi wa sallam kan haɗuwa da shi, yawan tana shi alama ta cikin alamomin kansa. Alama ta biyar, kan ahli baitihi, mutanen gidansa, ko kuma Allah fi ahli baiti. Ina tunatar da ku Ubangiji game da iyalin gidana. Abin da ku so su, ku girmama su, ku mutunta su. Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Zaid ibn Arqam, ya ce kama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bima'in yawman bima'in yud'a Qumman. Wata rana manzon Allah ya tsaya a daidai wani tafki da ake kiransa Qum, wanda ake kira Kabiru Qum. Wannan hadisin ma ya ƙunshi cikin hadisai masu tarin yawa, ba dan ko ba saboda zai ba fa'idar abin da nake so kan ahlul baiti.